Kwankwaso ya ziyarci Alaba Rago, ya nemi Tinubu da gwamnan Legas su tabbatar da adalci. Jagoran Kwankwasiyya ya kai ziyara ne don ganin halin da kasuwar Alaba Rago ke ciki, inda ya sha alwashin bi musu kadin haƙƙinsu domin samun sabuwar kasuwa. Atiku ya shawarci gwamnati ta ayyana dokar ta-ɓaci a matsalar garkuwa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana cewar matsalar ta wuce gona da iri. Sannan a wani labarin na daban ya yi kira ga shugabannin Arewa da su haɗa kai su yaƙi masu raba kan jama'a da sunan addini. An sace ɗalibai da ma'aikata a harin da aka kai a garin Agwara na jihar Neja. 'Yan bindiga sun banka wa makarantar St. Mary wuta tare da yin awon gaba da mutane da dama. Gwamna Idris ya nemi dalilin janye sojoji kafin sace ɗalibai. Na Kebbi ya nuna takaici kan yadda aka janye dakaru sa'o'i kaɗan kafin harin, yayin da rundunar 'yan sanda ta gargaɗi masu shirin zanga-zanga kan lamarin. Katsina da Filato sun rufe makarantu saboda taɓarɓarewar tsaro. Gwamnatocin jihohin biyu sun ɗauki matakin ne don kare lafiyar ɗalibai sakamakon yawaitar hare-hare a kan makarantu. Rundunar soji ta daƙile harin ISWAP a Bama, ta gano wurin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Dakarun sun yi nasarar fatattakar 'yan ta'adda a Borno, suka kuma gano maɓoyar masu haƙar ma'adinai a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Rundunar 'yan sanda ta ceto yara shida da aka yi safararsu a jihar Benue. An kuma kama mata uku da ake zargi da hannu a lamarin. A gefe guda, 'yan sandan jihar Kaduna sun ƙaddamar da ziyarar duba tsaro a makarantun jihar. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi reshen jihar Kano ta kama mutane 230 da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi a Kano. Hukumar ta yi kamen ne a sassan jihar daban-daban tare da ƙwace miyagun ƙwayoyi masu yawan gaske. 'Yan sanda sun musanta jita-jitar sace ɗalibai a jihar Nasarawa. Haka zalika, gwamnatin jihar Gombe ita ma ta musanta labarin mutuwar masu yi wa ƙasa hidima a hatsarin mota. Masu bautar ƙasa biyu, jariri da direba sun mutu a hatsarin mota a jihar Neja. Hatsarin ya ritsa da motar da ta taso daga Legas zuwa Kano ɗauke da masu yi wa ƙasa hidima 13. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yaba wa shugabannin kwalejin 'yan sanda ta Wudil. Gwamnan na Kano ya jaddada goyon baya ga kwalejin yayin da suke shirin bikin yaye ɗalibai. Gwamna Namadi ya tabbatar da goyon baya ga sabuwar kwalejin aikin gona ta ƙaramar hukumar Kirikasamma. Gwamna Jigawa ya bayyana cewa jihar na ƙoƙarin samun cibiyar tarayya ta uku nan ba da jimawa ba.